Sanadiyar haihuwa.
Ina ɗan nata?
Bai zo da rai ba.
Tun yaushe ta haihu?
Yanzu tsawon shekara guda.
Ina mijinta yake?
Mijinta tana nan gida kuma wurin jinya kuma sai ya sake ta.
Dama akwai wata matsala tsakaninsu da ita ne?
Ba matsalar komi, haka kawai dai ya sake ta.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan bayan Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake su. A wannan baiwar Allah dai da muke gani ita ce mahaifiyar wannan yarinya da ta rungumi, wadda wannan yarinya shekarunta 17 a duniya, ta yi aure wanda ta haihu a shekarar da ta wuce, shekara guda yanzu kenan ne, wanda ta haihi ɗan ɗan zo babu rai. Sanadiyar haka tun wurin haihuwar ta kamu da rashin lafiya wadda take nan a kwance, wanda kwatsam tana cikin wannan rashin lahiyar mijinta ya aiko mata da takardar saki. Ko in ce kafin ya aiko mata da takardar saki sai da ya amarya ita kuma turo mata da takardar saki, wanda ya batta a hannun wannan mahaifiya ta kasancewa mahaifinsu kuma ya rasu shi ma a shekara ɗaya ɗan wani abu da sun ka wuce. Ba su da kowa wanda zai taimake su daga ita sai ƙaunarta. Wanda yanzu haka wannan baiwar Allah da muke gani zama ma sai an rungume ta. Haka zalika a tahiya sai an riƙa ta ake zuwa da ita makewayi a je a dawo. Wanda sun je asibiti rashin kuɗi yasa dole sun ka baro asibitin ba dan an sallame su ko kuma an ce ta samu lahiya ba. Babu abincin da za a ci. Yanzu haka gidan da suke ciki gida ne kusan in ce kwango, domin babu ƙofa, babu taga, sama bugun kwanon kuma ko ina ya faffashe. Kuma ga ta baya ga wannan tana da 'ya'ya ƙanana ƙwara biyu ko in ce waɗanda dukkan su budurwai ne, wanda akwai matuƙar tashin hankali a ce tana kwana tare da su a cikin gidan da ko da a ce a ƙofa babu. Balantana a yi maganar taga, kuma abincin da za su ci ma dolen dole sai an je an yo ƙila bara ko wani abu za a samu su. A da wannan mahaifiya tasu tana sana'a sai da masa ne, wanda da ma wannan sana'a ta samu ta aurar da wannan yarinya da kuma a yayarta. Yanzu yanayi rasuwan mahaifi, ko in ce rasuwan miji da kuma yanayi ya sa jarin nata ya karye, asali ma ba su sa ake binta. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi in mun yi bidiyon su mun ɗora muku ku al'umma kukan taimake su. To wannan baiwar Allah tana ɗaya daga cikin irin waɗannan bayan Allah da suke cikin wani yanayi kuma sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan baiwar Allah, kai tsaye yana zuwa a wannan unguwa tasu ta Bulunku a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, kusa ga Almajiri School, domin ya ɗauke ta kai ta asibiti ko kuma ya taimaka musu da taimakon da yake da halin yi. Haka zalika wanda ke nesa yana son ƙarin bayani akan wannan baiwar Allah zai iya kiran lambar waya kamar haka: 080698074 96. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka mu wannan baiwar Allah ko da da naira guda ne domin a haɗa a kai ta asibiti ko kuma gyara gidansu, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin UBA, mai lambobi kamar haka: 1027300315. Bankin UBA ne, Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka ma waɗannan iyali domin ceto su daga cikin wannan ƙangin rayuwar da suke ciki. Ga dai cikakkiyar zanta da muka yi da mahaifiyar wannan baiwar Allah, domin ita ba ta ma iya jawabi da ya dace, ko kuma in ce ba ta ma iya magana kamar yadda ya dace, domin yanzu haka zanne ɗaya take kusan ta hita daga cikin hayacinta. Allah shi ba mu ikon taimaka musu. Baba, me a cikakken sunanki?
Habiba Salisu.
Shekarunki nawa?
Shekara ta 50.
Ita wannan da kuke zaune da ita, ya kuke da ita?
Ɗiyata ce.
Shekarunta nawa?
Shekarar ta 17.
A ina mahaifinta?
Mahaifinta Allah ya mashi rasuwa.
A me ya same ta haka ga ta duk ta rame jikinta?
Daga sanadiyar haihuwa.
Ina ɗan nata?
Bai zo da rai ba.
Tun yaushe ta haihu?
Yanzu tsawon shekara guda.
A Ina mijinta yake?
Mijinta tana nan gida kuma wurin jinya kuma sai ya sake ta.
Dama akwai wata matsala tsakaninsu da ita ne?
Ba matsalar komi, haka kawai dai ya sake ta.
To kun tambaye shi dalilin abin da ya sa sake ta?
Mu tambaye mutum da ya ce ya sake ta kawai an ka je an ka kwashe ke an kayan ta mun ka zo mun ka sai muna neman magani mu har ƙarhi ya ƙare ba mu da abin da za mu ci, muna neman taimako ga Allah ga ma'aiki.
Kun taɓa kai ta asibiti?
Mun kai ta asibiti ba mu da ƙarhi mun ka dawo.
Ina yannanta suke maza?
Ba ta da yanne nan ne.
Gaba ɗaya ba ta da yanne na maza na maza?
Mace guda ce a gare ta.
Yanzu wani hali take ciki?
To halin ba mu bacci, ka ganta da take nan ne. Ko ban san da banza da ka ganta nan da lalura ƙuraje wallahi kuma an gare ta. Da inda ka ganta ƙasa gare ta wallahi. Ba mu bacci wallahi Allah in dare ba mu kwana da ita. In ka sako mata lalura kuma gudan yawa tana yin ta wallahi.
To kun samu komawa, kun samu zuwa asibiti daga bayan tun yaushe rabon ku da asibiti?
Yanzu an yi tsawon shekara guda.
To me yasa kun ka baro asibitin takamamme?
To wallahi tallahi ba mu da abin da za mu abin ga asibiti ɗin nan, ba mu da zarafi wallahi. Ba mu da ƙarfi mun ka taho mu wallahi, wallahi ba ma sallamo mu sun kai mu mun ka ce riƙe mu saboda dai ba mu da abin yi wallahi.
A wannan gida da kuke ciki gidan wane ne?
Namu ne.
To na ga gashi ko ina buɗe.
Haka nan kuma muke ciki kwance wallahi cikin shi. Haka nan ba mu da gambuna ba mu da abin ga, haka nan muka kara gadajen karan gama rihe mai addu'a makwanta.
Da ke da hadda waɗancan matan budare da a cikin gidan?
Haka nan muka kwana ciki wallahi.
To baki tsoron ƙila wani abu ko ƙila wasu su shigo, musamman maza su yi yunƙurin lalata da
To da mun ka iya wallahi, haka nan muka kwana mun yi addu'a mun rihe, haka nan mun ka dangana.
Gashi ko sama, gashi ko sama kamar ɗakin ko ina buɗe yake.
Haka nan ruwa kuma ya kai wani waje.
Idan kuka ga hadari ya kuka ji?
Haka nan muka kwantawa sai mu fara ɗan gambun ga da ɗan gadon kara sai mu saya sai mu rihe, haka nan muka yin kwance wallahi, ga kuma iska. Wallahi kamar muna waje ɗaki yake tun da gambun babu taga kuma babu labule babu abin ga waje, labulen ga ɗaya ne muka saki sai ɗan gambun ɗin wallahi.
Wani zai ga wannan bidiyo ya so ya taimake ku. A wace unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Muna Balanko Almajiri Sukut.
Gidan wa za a ce idan an zo ƙila ana neman ki?
In kun zo Almajiri Sukut. Da kun zo nan kuce gidan Ɗahiru mai labule, ga gida ɗan mai gyadda an kawo nan ga gidan mu nan ne.
A ke yanzu wacce takamammiyar sana'a, ina kuka samu abincin da kuka ci?
Wallahi sai dai an Allah ka ba mu da shi tsakani da Allah, yau ma da garin kwaki mun kai kari wallahi. Sana'a ma sa kai to ana yi wallahi babu jari. Wallahi ba ni da jari yanzu sai mun rangamo bashin ma da aka biya ta wallahi ya ishe ni gaba ɗaya wallahi na bayyana masa. Haka nan muke rauke da hannu yanzu haka wallahi dai ba mu da abin da za mu ci ko da rana gwalle a ce da daddare wallahi sai dai Allah ya kawo.
Ita kuma ga rashin lafiya.
Ga kuma rashin lafiya, ko ita ra'ayin kanta tana son ta ce ta ɗan fara jin alamun sauƙi amma ana son a ci ba abincin da za a ci don daure ta yi haka yanzu kuma ka ganta nan tana son ta ci abincin babu shi wallahi.
Idan wani zai ga wannan bidiyo ya so ya taimake ku, wani kira zaki ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zo ya taimake ku ya ceto wannan 'ya taki daga wannan masiha da take ciki da kuma ke kanki da 'ya'yanki, musamman ta hanyar kai ta asibiti domin ta samu lafiya?
To ina nema ga al'umma annabi a taimaka mini fi sabilillahi. A kai min yarinya ta asibiti kuma da wurin da za mu kwanci da abincin da za mu ci wallahi ba mu da shi, ba shi ɗaya ya ishe mu wallahi. Ba ni da jari kuma wallahi a taimaka min fi sabilillahi ga al'umma annabi. Ina roƙo a taimaka mana.
To Allah ya samu dace.
Amin da sa annabi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.